A sakamakon ayyukan da ake gudanarwa a ƙaramar hukumar Funtuwa da kewaye na gina tituna da hanyoyin ruwa wanda gwamnatin tarayya ta bayar, ya jawo cece-kuce a tsakanin al'ummar yankunan da abin ya shafa. Domin kuwa suna ganin cewar ayyukan baya tafiya yadda ya kamata. Wannan ne ya sa wata ƙungiya mai suna Katsina South Patriotic Front ta yi kira ga mahukunta da 'yan kwangilar da su gyara ayyukansu. Da farko mun kewaya unguwannin da ake gudanar da waɗannan ayyukan domin tabbatar da gaskiyar lamarin. Kamar haka: layin 'yan tifa, layin Magaji da kuma layin Unity Bank. Sannan kuma daga bisani muka zanta da wasu daga cikin mutanen garin Funtuwa, inda muka ji ta bakinsu. Da farko mun zanta da Alhaji Sulabawa, wanda ke zaune a wannan yanki na Ɗan Daji, wanda ya mana ƙarin bayani akan yadda wannan aiki ke tafiya. Ya nuna mana rashin jin daɗinsa dangane da yadda aikin ke tafiya ba bisa ka'ida ba.
Sunana Sulabawa Ibrahim, sakatare na Katsina South Patriotic Front. Gaskiya ya zama wajibi a gare mu tashi tsaye saboda lura da irin ayyuka na banza da gwamnati ke yi ko kuma waɗanda gwamnati za ta turo suke mana. Dama can muna da raɗaɗi da jin zafi a wannan unguwa. An taɓa mana wata kwalta wadda kafin ma a kammala ta a kwalbati, kafin a kammala ta kwalbatin sai da ya rushe. To mun lura cewa idan muka sa ido ga baki ɗaya za a ci gaba da yi mana irin wannan cin mutunci. Ba za mu taɓa yadda ba a ce za a yi mana aiki irin wannan na banza, wanda in ka duba yanzu ga yadda hanyar ruwa take. Yanzu aka zuba kwalta a nan, wannan hanyar ruwa an dace ta kenan. Sannan kuma ƙasar da ake kawowa ga baki ɗaya ba wai ƙasa bace wata cancanta, ƙasa ce turbaya wanda ya kamata a kawo guri ƙasa mai inganci sannan a ɗora a kai. Ƙasar gabaki ɗaya aka zuba ƙasa ce wanda ba ta da inganci, wanda ba za na kira ga shi kamfanin da yake wannan da ya zo ya kwashe wannan ƙasar gabaki ɗaya. Ba mu da buƙata. Idan ba a so a mana aikin ne, to mun yadda ba mu so, gara ka a mana da a zo a yi mana da muguwar rawa ga rikin tashi.
Sannan kuma mun zanta da wakilin mai anguwa na wannan anguwa ta Ɗan Daji, wanda shi ma ya mana cikakken bayani kan cewar wannan aiki kamata ya yi a fara gina hanyoyin ruwa kafin a ce an gina kwalta.
Assalamu alaikum. Sunana Ashir Sani, wakilin wannan daji. A gaskiya wannan aiki da ake mana a wannan unguwa gaskiya ba mai inganci ba. Saboda duk shekara in aka ce za a yi wani aiki, in dai ba a yi dirani ba a yi hanyar ruwa ba, to matsala ke samu. Ruwan kan kwalta yake bi ya mamaye unguwannin mutane. Domin Allah. Damuna ta kama, ba mu ƙara bacci, ba mu ƙara kwanciya a cikin gidajenmu sai mun ga ruwan na ya ɗauke, domin Allah. Saboda ruwan nan yana shiga cikin ɗakunan mu gaba ɗaya, ya cika mana ɗakuna. Mun dinga kwalfar ruwa kenan har garin Allah bai. Saboda kan mu tsakanin Allah, in dai ba za a yi mana draining ba, hanyar ruwa ba, to wannan aikin bai da muhimmanci gaba ɗaya, abin shi ne alheri.
To a Alhaji Ashiru, kamar yadda muke ganin cewa anguwan nan kamar akwai hanyoyin ruwa. Shin ba gwamnati bace ta yi da muku hanyoyin ruwan?
Wannan hanyar ruwa gwamnati ta yi da shi, amma ta yi an yi ha'inci a ciki, saboda ba a faɗaɗa su kamar yadda ya dace ba. An matse su duka inci 2, inci 1.5 aka yi. Inci 1.5 nan ya yi kaɗan. Kamata ya a faɗaɗa hanyar ruwan nan, a yi ta mai faɗi yadda ruwan nan in ya zo ba zai wuce. Amma in dai aka yi ta a tsuke, domin Allah ruwan nan bai wuce, domin Allah kan kwalta yake dawowa.
To Alhaji, na ga kamar sauran unguwanni suna da hanyoyin ruwa kuma ruwan suna wucewa lafiya lau.
Eh, to
Menene makasudin da ya sanya kuran ku bai wucewa?
Abin da sa ruwan bai wuce, akwai ainihin layuka kusan guda 20 wanda ruwan nan ɗan daji ke biyowa, cikin ɗan daji ke biyowa. Saboda matsewar ainihin lambatun shi ya kawo ruwan yana shiga cikin gidajen mu. Mu mun yi son hanyar ruwa da wannan gyaran hanyar. In dai ba za a yi mana gyaran hanyar ruwa ba, to kada a sake mana wannan gyaran hanyar, gyaran titi, gaskiya ba mu so.
Sannan ko mun tattauna da Faruk Sambo, inda ya tabbatar mana da cewa wannan aiki ita asalin kwaltan ma ba a kankare ta ba yadda ya kamata, balantana a ce an fara zuba wata sabuwa har.
Ina ɗaya daga cikin mazauna wannan unguwa ta Ɗan Daji. Gaskiya abin da nake so in yi kira ga 'yan kwangilolin nan namu wanda aka ba wannan hanya tamu da za su yi. Gaskiya wannan ba shi ba ne muke da buƙata. Gaskiya mu mun fi buƙatar drainage, wato hanyar ruwa. Dan ban iya mantawa, wasu 'yan watanni da suka wuce baya mun taɓa samun mai girma Alhaji Muktar Ɗan Dutse a gidan shi da daddare, muka mai complaint dangane da hanyar ruwan nan. An muka yi bidiyo lokacin da ruwan ke lokaci, muka kai masa a gidansa, ya ce to in Allah da ya mana wannan alkawarin zai ƙoƙari ya sa mu cikin budget da za a yi na wannan shekara. To abin da muka yi da shi kenan. To kuma daga baya mun ga wasu an kawo wasu masu aiki sun zo sun fara zuba mana ƙasa.
Sun ce za su yi mana kwalta. Dangane yanzu akwai gaba can, in ka duba ma inda za su yi kwalta, ko kankara kwaltar ba su ba, sun zo sama sun zuba ƙasa. Sun zuba ƙasa. To kaga mu ba shi muke da buƙata ba. Muna kira, gaskiya mu ba shi ba ne matsalar mu, wannan hanyar ruwa ita ce matsalar mu, saboda wannan hanyar ruwan da kake ganin ta ita ce ta taso tun daga unguwar mata ta tsallaka har Bishir Idris, ita ce nan. Dan nan ya zama za a ce wutsiyar teku ce, ba wai karama hanya ba ce. Duk wanda ka sani wanda ya shafi nan, nan ne hanyar da zai biyo wuce.
Shin ba a taɓa yin hanyar ruwa ba ne ba a wannan anguwar taku koko?
Eh, an taɓa yin hanyar ruwa, amma kaga hanyar ruwan da aka yi, hanya ce aka yi wanda ba ta da inganci.
Har wa yau kuma mun haɗu da Alhaji Sagir Ciyaman, wanda shi ma ya mana cikakken bayani kan cewa wannan anguwa tasu tana buƙatar a gina mata hanyoyin ruwa kamar a ce an zuba mata kwalta. Sannan
Hanyar Muntari Ɗan Dutse ko kuma hanyar makarantar 'yan DAC. Gaskiya mun ji daɗi da wannan aiki da ya samu ƙwarai da gaske, amma kuma in dai ana son gyara wanda jama'a za su yaba kuma a daɗe ana yi, ba zama cewa an yi shi kamar ya zama wasted ba, to gaskiya akwai sauran gyararraku da yawa. Misali, mu nan buƙatar mu gaskiya babba ita ce hanyar ruwa mai inganci, domin ruwan da wannan layi ke ɗaukowa kusan yankin Funtuwa bi gaba ɗaya, wannan ruwan Funtuwa bi gaba ɗaya ta wannan unguwa yake bi. Kuma gaskiya ga hanyoyin sun yi kaɗan, sun matse. Dole ne ka iske in an yi ruwan sama zai biyo ta wannan kan kwaltar, za ka iske ruwa ya haye kan kwalta, mutane na ta wucewa, ga ruwa ga mutane. To in dai ana son wannan gyara domin Allah, mu dai mun daɗaɗɗu ne a layin na wanda muka mun daɗe, kusan mun fi shekara 15 ko sama da haka. Muna ɗaya daga cikin wanda suka ɗan fara zama a wannan unguwa. To mu a ganin mu, matsalar mu ita ce gaskiya babba a ce hanyar ruwa mai kyau, mai inganci.
Kuma da ƙarshe muka zanta da Alhaji Ismaila Ɗan Sarki Funtuwa, wanda ya mana cikakken bayani akan yadda ya kamata a gudanar da wannan aiki, ma damar ana buƙata a yi aiki mai inganci a wannan anguwa tasu ta Ɗan Daji da kuma sauran yankunan da ke cikin ƙaramar hukumar Funtuwa wanda ake gudanar da wannan ayyuka.
Alhamdulillah, sunana Ismail Hassan Funtuwa, shugaban ƙungiyar Katsina South Patriotic Front, wato ana kiranta a Hausance ƙungiyar kishin kudancin Katsina. A gaskiya mun yi farin ciki da wannan aiki wayoyo a cikin garin Funtuwa da sauran kewayen Funtuwa, Ɗan Dime da sauransu. A babban abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya a kowane lokaci, 'yan majalisunmu ko kuma shugabanninmu, in aka ba da aiki na kamar constituency project, in an ba su, suna yin aikin da bai dace ba. To don haka muka diba muka ga wannan aiki da aka ba da na wannan titi na Unity Road, wanda kowa yana kallo cewa wani aiki ake na ha'inci wanda bai dace ba, kasan ma da ya dace a kawo a zuba a wurin bai kamata a kawo ta a zuba a wurin ba. Sannan kuma mu a matsayinmu na wanda muke kishin ita yankin kudancin Katsina da Funtuwa Local Government, muna kallon cewa idan muka zira ido aka yi wannan aikin, mutanen unguwar za su cutu. Dalili shine idan lokacin ruwa ya yi, babu hanyar ruwa, kana kallo akan bola ake zuwa ana zuba ƙasa, sannan a ce za a sa kwalta. Idan muka ƙyale al'ummar unguwar, nan gaba ruwa za ta yi ambaliya ta hana kowa zama lafiya. Da haka tunda har mun tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta ba da kuɗi a aiki ingantacce, to ba za mu yadda da cewa wani ɗan majalisa ko kuma wani ɗan siyasa ya amfani da wannan damar ba don ya toshe haƙƙin miliyoyin mutane wanda ba mu san iyakarsu ba a wannan yankin. Da haka muka kira 'yan jaridu, za su zo su diba mai maganganu da su, za kuma bi hanyoyin da suka kamata akan wannan aiki da ake yi domin mu tabbatar da an yi ma al'umma ingantaccen aiki da ya kamata a yi masu a wannan unguwa ko kuma a Funtuwa Local Government da sauran others local government. Da haka muka kirawo 'yan jarida, suka zo suke kallon abin da ake yi a aikace. Kana kallon dai, gashi nan kana gani, wanda aikin nan bai kamata a ce an yi shi a haka ba, wanda kowanda bai taɓa kwangila aikin hanya ba aka ba shi wannan aikin hanya, bai dace a ce an yi. Kowa ya sani, kowa ya sani. Don haka muke kira ga shugabannin ƙaramar hukumar Funtuwa da duk wani ɗan kishin ƙaramar hukumar Funtuwa da ɗan kishin jihar Katsina da ɗan kishin yankin Karaɗo kudancin Katsina, muke son su zo mu haɗu ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan zalunci da ake yi na cutar da al'umma idan gwamnati ta ba da kwangila. Mun tabbatar da cewa gwamnatin tarayya tana bakin yinta, kuma muna ma gwamnatin tarayya fatan alheri, muna kuma yi mata godiya akan wannan aiki da ta ba da a ƙaramar hukumar Funtuwa. Da haka Muna kira kuma da shi ɗan majalisar da aka ba aikin, wato Muntari Ɗan Dutse, ya kasance cewa ya tsoye abin da ya kamata, don ba za mu lamunci wannan ha'incin ba domin a cutar da al'umma.
To Alhaji Sama'ila Ɗan Sarki, ba ka ganin cewar suna so ne su kammala aikin titin sannan su ta muku da hanyoyin ruwa?
To a matsayinka na wanda kake tambata ko ɗan jarida misali, ya za a yi kai ka taɓa ganin an yi hanyar ruwa, an yi aikin titi ba fara hanyar ruwa ba? Ka diba ga kwalwatocin mutane, ruwa in damuna ta yi a nan unguwar duk tun daga farkon Funtuwa Biyu har ƙarshen ta, ruwan da ke tahowa daga Funtuwa Biyu zuwa nan duk nan yake taruwa. Gidajen al'umma in aka yi wani lokacin ambaliya suke ba su iya kwana cikin gidajensu. Ta ya za a yi mu mu zira ido a yi wannan ha'incin aikin wanda gwamnatin tarayya mun tabbatar da cewa ta fidda miyagun kuɗi don a yi wannan ayyukan? Don haka mu ba za mu lamunci wannan abin da suke yi ba. Da haka za mu bi abin da doka ta tanada, mu bi ka'idoji wanda ya dace, wanda ya kamata mu bi, mu tabbatar da an yi aiki mai inganci a wurin nan.
To kamar kasantuwar cewar ba nan anguwar kaɗai ake wannan ayyuka ba, su sauran anguwannin kuma kamar yadda muke kewaya muka gani hanyoyin ruwan da ake fidda musu, shin ya kake ganin wannan hanyoyin ruwa? An bi ka'idar kwangila ko dai shi ma akwai wani lauje cikin naɗi?
Ai wannan aiki kowa ya sani, duk wanda ya san aikin kwangila ko ya san aikin siminti, wannan aikan ba a yi su bisa ka'ida ba. Kowa ya sani wannan, sai dai a sa son zuciya ko kin Allah, amma mu mun san cewa wannan aikin da ake magana ba a yi shi bisa ka'ida ba. Mu ko muna magana ne akan kudancin Katsina, jihar Katsina, ba wai muna magana Funtuwa Local Government bane. Duk inda muka tabbatar da cewa ana ha'inci a Funtuwa, a yankin nan ko a jihar Katsina kai da ƙasa baki ɗaya, za mu zo mu jajirce mu tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata, domin al'umma nauyi ne Allah ya ɗora mana, dole mu bi abin da ya kamata akan wannan aika da ake yi. Da haka shine za mu taimaki gwamnatin tarayya da shugabanninmu in dai har muka taimake su akan suka yi aiki wanda ya dace.
To Allah Sama'ila Ɗan Sarki, daga ƙarshe wani kira zaka ga su kansu 'yan kwangilan da kuma waɗanda suka ba da aikin, ma'ana mahukunta?
Alhamdulillah, ina kira ga 'yan kwangila da mahukuntan da suka ba da wannan aiki su kasance su tsoron Allah, saboda ita rayuwar duniya ko da lokaci Allah subhanahu wataala zai iya ɗaukaka a duk lokacin da kake. Kuma idan har ka hainci al'umma, za ka je ka iske ubangijinka ya ma hisabi daidai da abin da ka aikata. Kuma sannan abu na biyu, ina kira gare su sa kishin ƙasar. Su ma 'yan Najeriya ne, kuma su ma 'yan jihar Katsina ne, kuma su ma 'yan Funtuwa Local Government ne wanda suke majority wanda suke wannan aikin. To da haka muna kira gare su su yi abin da za su taimaki al'ummar su, ba su cutar da al'ummar su. Da haka ba za mu lamunci irin wannan al'amari ba. Da haka muna ba su shawara su bi abin da ya dace. In sun bi abin da ya dace, shikenan, babu ruwanmu da su. Mu da man gurin mu a yi abin da ya kamata, ba wai gurin mu mu ci mutuncin wani ba.
Gaskiya ne.
Jama'a masu kallo, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Funtuwa TV Line domin samun cikakkun daɗaɗɗen labarai game da rahotanni. Wannan aiki da ake masa a wannan anguwa bai inganta ba, ko in ce bai da inganci. Idan muka yi diba a zuwa wannan kayayyakin aiki ma da aka je a wannan guri, da gani kasan cewa ba a shirya ma wannan aiki ba, domin shi kanshi wannan kamfani ya kawo wasu motoci wanda da ganin su ka san ba motoci bane sababi masu ƙarfi wanda sai gudanar da wannan aiki kamar yadda ya kamata. Yanzu haka muna ganin kaɗan daga cikin kayan aikin da aka kawo aka jibge a wannan guri, wanda ma da gani kai kasan cewa wannan motoci lalatattu ne. Saboda haka muna kira ga wannan kamfani da cewa ya kawo kayan aiki wanda za a yi mana aiki cikin sauri, kuma aiki wanda za a yi abin a yaba da shi, ba wai aikin alaware ba.